Na bar jam'iyyar ADP a rubuta a bisa ka'ida.
Ka miƙa wa jam'iyyar.
Na rubuta takarda ta resignation cewa na yi withdrawing daga wannan jam'iyya. Na tura wa shugaban karamar hukuma, na tura shugaban jiha, na tura ta har zuwa Yawa, duka.
Duka na jam'iyyar? To, wace jam'iyya ka koma yanzu?
Eh to, wannan tunda da ne nake iya yanke hukunci ni akan kaina a matsayina na ɗaiɗaiwa, amma yanzu saboda shigowa ta siyasa na yi ido, na samu jagorori, ina da coordinators, ina da ciyamomi da na naɗa. Misali, ward ɗin nan 11 sai da muka sai da muka naɗa shugabanci a ƙarƙashin zaɓe na ni akan kaina kawai, ba da jam'iyya ba.
Ta ƙaramar hukumar Nasarawa kenan. Na fahimta. Kwanan nan akwai wani rubuce-rubuce da ya dinga yawo na cewar wannan ko yana da alaka da siyasa, cewar an ce akwai an yankewa wani malami hukuncin kisa kwanan nan akan da ake masa zargi ya yi batanci ga Annabi Rahama. To, an ji ka fito, duk da wannan ba mu da tabbaci, amma yanzu tun daga ga mu tare da kai, sai mun ji ka fito kana cewa ai wannan abin ba a yi masa adalci ba, ko kuma kana da wani ra'ayi akai.
Ka ce baka da tabbaci, kuma ka ce an ji na fito ina cewa.
Ai jita-jita a gari ai ba za ka batta ba. Mu shine abin da muka muke tambayar ka.
To yanzu Kafin na amsa wannan tambayar, ina so a matsayinka na ɗan jarida, akwai abin da ake kira balancing. Wato in ka ji abu, sai ka zo ka samu wanda aka yi abin a kansa, ka ji ya zahirin magana take. Kuma abin da ya fi bani mamaki da jita-jita da mutane suka rinka yi, suna ta yayata maganganu nan da can da kafafen sadarwa, har da ma wai wasu jaridu, kai har ma a mumbari, akan mumbari na masallacin Juma'a, an ce akwai malaman da suka yi huɗu ba ta Juma'a sukutun da guda akan sunana, akan wannan abin na jita-jita da kake faɗa. Wannan abin ya cika ni da mamaki, har nake tunanin wa'in irin ba'arin al'umma ne da wannan aikin. Yanzu a ce malami wai ya busa makirfon, ya hau kan mumbari, yana kalubalantar wata magana da in aka tsiye shi ba zai iya nuna ta ba. To wannan malamin har ya kamata ya zama jagoran al'umma, ya sallah, ya zama makaryaci, ya zama azzalimi. Ina aya Alqur'ani da take cewa idan fasikai sun zo muku da wani abu, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu? Haka Alqur'ani ya ce zuwa ila akhir aya. Idan fasikai suka zo muku da wata magana, Ku bincika, saboda kar ku yi hukunci da ka.
Ku bincika.
Addinin Musulunci bai yarda da wannan ba. Kamar yanzu yadda kake tambaya ta, ai ka kuɓuta cewa ka faɗi wannan magana da wani ya karya kansa, ya lankwasa biransa, ya rubuta, ya ce Aminu Ala ya ce, a ina ya ce babu. To waɗannan irin al'ummar, inda wani addini da suke yi wanda ko wani wata ƙungiya ta addini, in ina cikin ta fita zan.
Kamar ya?
To ai ta azzalumai ce. To ai zalunci ya wuce kai wa mutum kage, ya kai mutuƙa gaya. Sannan al'umma suna da ikon bayyana ra'ayinsu. Akwai ra'ayi wanda bai saba dokar ƙasa ta ba da dama ɗan adam ikon faɗi da bakinka. To ni anan abin da zan iya cewa kawai, ba na buƙatar ma na ce wani abu ko wani magana kare kai, ai bata mata so ba. To kare kai na auren wa?
Ba kai rubutu.
To kai ba kotu ba, kai ba mai executive power ba, kai ba jami'in tsaro ba, wanda duk aka baka hurumin in zo gaban ka ne in ce maka.
To amma baka ganin wannan din yana daga cikin siyasa ne janyo har aka fara siyasar da ta shiga.
To ai yanzu ka gashi Gashi suna ganin cewa to wannan wani mutum ne da ya fi ƙarfin shari'a. Gashi nan duk abin da suke ganin cewa sun ce shari'a ce na ƙaryata, kuma sai suka shari'a bata mun komai ba, saboda ai shari'a ba ta mahaukata ba ce, ta masu ilimi ce da kuma bin dokoki na kundin tsarin shari'a. Ni ina jan hankali akan al'ummar musulmi su sani cewa wannan addini na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama addini ne wanda ni ba shigarsa ne ba, ni tashi ne na ganna a ciki. Ga duk wata aƙida da ka sani ake shigarta a yau, ban san wa'in hanyoyi ake bi a shiga ba. Kuma da a ce ma ni za a bani zaɓi, ko kuma ina da ƙarfin gwiwa ko ƙarfin zuciyar shiga wata ƙungiya ta addini, to da a cikin ɗariƙa zan zaɓa shiga. Ka san me yasa? Saboda na gano a cikin 'yan ɗariƙu suna da ƙwazo ne, ƙungiyoyi ne na masu ƙwazo waɗanda sun gama wajibansu kuma suke ƙarawa kansu wani overtime kuma su mai da shi wajibi. Misali kamar ɗariƙar Tijjaniya, kalmar la ilaha illallah, istighfari da hailala da salatin Annabi. Istighfari, la ilaha illallah, salatin manzan Allah, su ne abin da suka kallafawa kansu sai sun yi kullum wajibi. To ni ina ta kokowa da farilla da sunna. To balantana in zo kan mustahabi, balantana in zo kan kuma wani abu na overtime da zan kara.
Baka gama da shi ba.
To kaga wannan wani abu ne na mujtahidai, na mutane hazikai. To da a ce ina da ƙarfin gwiwa, ni mai ta wani mawaki da yake cewa bana nafila ta farillan ma da kyar nake iyawa.
Yake cewa wallahi ni kam ranar zunubi ta doki kaina a cikin babin tawadi'u. Allah ji kan Rabiu Usman Baba a cikin waƙarsa ta Muhammadu Rasulullahi ke faɗin wannan.
Sallallahu
To waɗannan mutanen sun bani tsoro matuƙa gaya.
Musamman lokacin da ga wannan rubutu.
In ka shiga cikin wannan jam'iyya ko kuma wannan ƙungiya, baka wannan ƙungiya, sunanka kafiri. In ka shiga cikin wannan baka yin wannan, sunanka kafiri. In ka shiga cikin Shi'a baka yin sunna, sunanka kafiri. In kuma ka zauna ka ce ni musulmi ne, ƙungiya ta ita ce ƙungiyar addinin Musulunci, musulmi ne ni, ina bin koyarwar, ina bin addinin Musulunci, saƙon Allah akan harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai a ce kai kuma munafiki ne. Bayan duk ƙungiyoyin ma suna lokacin samuwar su, wani lokaci ne takaitacce. Gashi kana ganin yanzu dubi Qatar, yadda suke amfani da harkar ƙwallon ƙafa suka isar da saƙon addinin Musulunci, dubun dubata al'umma suka musulunta. Duniya ta canja. Ka zo kana ikirari, kana ta hauma hauma, kana ta bige bige, wani dan wuta ne, wani ba mai addini ba ne, mawaka kafirai ne, mawaka ba addini ba ne. Duk mutumin da kace ba shi da addini, ai inda aka rasa addini sai kafirci. Wannan matsalar ita ce take damun mu yanzu. Kowa kawai in ya busa makirfon sai ya hau mambari ko ya buɗe masallaci sanda ya ga dama.
To waɗannan ba su ne ƙwararru a cikin addinin Musulunci?
Ka zo ka dinga ba da fatawa yanzu akan harkar addinin Musulunci. Kowa ne zai zo ya fatawa, kowa ne zai zo kawai ya ja al'umma, shikenan. Mun rabu da yan tatsi ne, mun zo muna kirkirar yan alatsi ne. To yanzu in banda yan alatsi ne, yanzu kawai daga cewa ala ya ce, saboda mutum dubu nawa kawai yan alatsi ne, kawai alatsi ne, alatsi ne.
Kuma ala bai ce.
To alatsi ne, to alatsi ne ma tarbiyya ce, ɗabi'a ce. La tal'anul makhluqin, haka aka ce, fatarja'u la'anatu alaikum. Masu la'antar ababen halitta, la'anta sai ta dawo zuwa gare ku. Wannan mafita ce a cikin addinin Musulunci? Wannan siffofi ne na irin waɗanda za mu bi akan addinin Musulunci? Mutane za su yi siyasa, su zo su shiga siyasa kawai, amma addinin Musulunci ya fice irin addinin da za a yi wa taka haye irin haka. Addini ne na hujja, addini ne na ilimi, addini ne na dalili, addini ne na ikhlasi, addini ne na taslimi, miƙa wuya zuwa ga Allah. Kuma akwai ahalin abin wanda a ko ina suke, irin su ne ya kamata su yi magana akan addinin Musulunci. Amma yanzu gashi an ba yan bani na iya, yan kama wuri zauna, sun haifar mana da yan alatsi.
Kamar yadda kace ba A la'akari da ƙwararru a cikin addinin.
Gashi sun haifi yan alatsi ne. Ni da shafi na, ni da wayata, ni da in na saka abin da baka so sai ka wuce. Ni ban ma shiga shafin ka ba, san ma me kake tura ba. Mu ne muke da kyakkyawar halayya fa, mu ne muke da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda i musuluntar da duniya, i dora duniya akan tafarki da kyakkyawar mu'amala. Duk wani mukarimul akhlaqi yana ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma yau ka bige kawai kana waye da kan mutane akan cewa amma a janibin mahaifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna mushrikai ne ko suna wuta, wal iyazu billah. Wannan mu mun san wannan, ka koya mana wannan, me ya kare mu da shi a cikin addini? In ba mu san wannan ba, me ya tauye mu a cikin addini banda fitina da neman followers?
Mutane
Wasu malamai da Allah da suke kiran kansu malamai su taho mu matsa kalangu kawai mu tafi neman duniya.
su Ma su zama a ta waƙa tare.
Gara ka matsa kalangu ka faɗi abubuwa na bajinta na art, ka san kawai hauma hauma kake yi.
Fasaha,
Amma harkar malanta ba haka take ba. Harkar malanta maslaha ce, harkar malanta uzuri ne. Dukkan al'umma da ka sani, so ake yi in mutum ya yi kuskure a ɗora shi akan tafarki, ba so ake a rasa shi ba, ba so ake halaka ba, ba so ake zama ɗan wuta ba.
Haka ne.
Amma mutane kamar rige-rige kuke wajen rabon kaulasan.